To alhamdulillah, babu abin da za mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan babbar ziyara ce wanda yayanmu kuma amininmu kuma masoyanmu kuma mu ma masoyan shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dawo daga babban birnin tarayya Abuja, ya ce sai ya zo ya ziyarce ni. To wannan ziyara, sanadiyar wannan ziyara da muka samu ta wannan babban baƙo namu, wanda ba dai baƙuwar fuska ba ce. A cikin ziyarar da kai, shin wane jan hankali za ka yi ko kuma wace shawara ce za ka iya badawa akan sirrin da ya kamata sanadiyyar wannan ziyara taka a sakan ma al'umma wanda za su amfana?
To, ni dai abin da na ɗauka shi a ɓangaren zamantakewa aure ko wani abu. Saboda ni yanzu labarin da ka faro, in ɓangaren zamantakewa aure ne, ina da shawara. Abin da nake so har yau har gobe, ga duk mai aure wanda ya sabon aure, sai an kai zuciya nesa. Soyayyar da aka yi a gida ba ita ake a nan ba. Kuna fahimta ta?
Na'am.
Aure yana da wani ƙalubale guda ɗaya. Ka gane?
Na'am.
Idan aka tare yau da gobe, yau da gobe, to ana samun wani tangarɗa na yawan faɗa. Kahin a fahimci juna, idan aka ɗau wasu 'yan shekaru, to wannan matsalar Allah yana sa ta sa a samu sauƙi. Duk gwaramar da za a yi, ke mata idan kun samu matsala da mijinki, kar ki je ki gaya ma iyayenki. Kai miji, idan kun samu matsala da matarka, ka daure ku shanye matsalar ku nan cikin gida. Kar ka gaya ma iyayenka. Dalili shine za ku yi faɗa ku ɓata. Idan kuka faɗa kuka ɓata, to kuna iya zuwa faɗan mata da miji kamar faɗan ƙananan yara ne. Yau ana iya yin shi ƙarfe 7 na sahe zuwa mangariba an shirya.
Ƙwarai ma kuwa.
To su kuma iyayenku kowane na nan ya riƙe abun a zuciyar shi. Ba radda za su ga farinka in dai ana yawan kawo ma ƙara.
Wa yanzu
To abin da nake so da mace, duk wadda ke yawan samun matsala da mijinta, ta tsaya su cashe ta nan. Duk gwaramar da za a yi, kar ta je ta gaya ma iyayenta.
Gaskiya ne.
Ko uwarta ta kira ta ce a lahiya lau muke zaman mu lahiya. Kuma kada ki saka ma mijinki huska ya riƙa bugun ki. Kuma babban abin da ke kawo miji ya fara bugun mace, ci mai kwala. Duk macen da ta ci ma mijinta kwala a al'adar mata Hausa, hukuncin mari gare ta.
To wai yanzu to wai
Ba fa ba fa al'adar musulunci, yanayin mu.
To wai yanzu ni na fahimci duka maudu'inka ya fi karkata akan zamantakewa aure. Yanzu in na dai fahimta, kai duk abin da kake kana ganin duk wata matsala ta duniya ta zamantakewa da talakawa da masu kuɗi, in dai matsalar gida ce, ta fi samu oke ta talaka.
Na san Talaka ne. Ba mai kuɗi cikin zaman matsalar zamantakewa aure. Saboda yaushe ni ina da kuɗi zan tsaya ma in yi faɗa da matata ta je ina ruwana da ita? Talaka kawai, ni kai ban magana talaka. Kan mai kuɗi ɗaya saki matar shi ɗaya, talaka ya saki 50.
Wannan gaskiya ne.
Ka cire man mai kuɗi talaka da
Wannan gaskiya ne. To al'ummar Sayyidina Rasulullah, wannan babbar shawara ce wannan babban baƙo namu ya ba da a fanni na zamantakewa aure. Wanda bayan wannan akwai kuma matsaltsalu da sun sha bamban a zamantakewa wanda ya shafi ɓangaren a ce ko iska ya zo ya farraƙa mu'amala ta zamantakewa ko makamancin wannan. To duba da haka, duk mutumin da ke fama da matsala ta zamantakewa aure, a kai zuciya nesa a zahiri kenan. Sannan a dage da addu'a. Sai Allah ya kawo ƙarshen al'amarin.
Ba damuwa.
Yawwa, insha Allah.
Na.